Assalamu alaikum. Sunana Adams Boni, ina zaune a garin Kano. Ina so na yi magana ne akan Munira Abdulsalam da Sadiya Haruna. A gaskiya abin da suke yi baya dacewa kuma ba abu ne mai kyau ba. Sabida a matsayinsu na 'ya'ya mata suna fitowa a social media suna nuna kansu, kuma a zahirance dai suna fitar da tsiraicinsu, kuma suna maganan batsa wadda suna nuna cewa su wai wannan abun da suke yi wai suna yin talla. Wadda kuma gaskiya suna fakewa da wani abu su dinga aikata wani abu. Hakan kuma bai dace ba. Muna da 'ya'ya mata ƙanana, ƙanne da yayu waɗanda idan suna ganin irin waɗannan abubuwan, za ki ga sun canja tsarin rayuwarsu, sun canja tarbiyyarsu su ma sabida irin wannan abubuwan da suke gani. To kin ga a nan Munira, kin ga kin ɓata tarbiyya, kin ga kin yi sanadiyyar ɓata tarbiyya. Kin ga Allah zai kama ki. Wallahi ki ji tsoron Allah. Da ke da Sadiya Haruna, abin da kuke aikatawa, ku 'ya'yan musulmai ne. 'Ya'yan musulmai ne, kuna alfahari da musulunci amma kuma sai ku dinga cutar da musulunci. Wannan abun da kuke yi kuna izgilanci ne wa Ubangiji. Kun san wannan abun ba mai kyau ba ne amma dole wai sai ku kun fito kun yi, kuma ku kun san hakan ba mai kyau ba ne. Kun ga kenan cewa kuna yi wa Ubangiji izgilanci akan haka. To kin ga idan muka bar ku kuna yin wannan abun, mu ma kenan mun yi supporting ɗinku akan abin da kuke aikatawa. To don haka shi ya sa mu ma muke za mu fito a social media mu fito mu gaya muku gaskiya, abin da kuke aikatawa ba abu ne mai kyau ba. Yana ɓata tarbiyya, yana ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata. Shi ya sa nake ƙoƙarin in fito ina against ɗin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Gaskiya ba ma jin daɗi irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Munira, Munira, kin daɗe kina ta irin wannan abubuwan kuma gaskiya haramun ne, kina aikata haramci a cikin wannan al'amarin naki. Sabida kina fitowa tsirara, kina nuna tsiraicin ki to. Kin ga kawai kina fitowa tsirara kenan. Gaskiya hakan ba shi da kyau sosai kuma ki zo ki yi magana akan abin da kike kuma kamar ba ki nuna kin damu ba. Ba kya jin tsoron Allah kenan? Gaskiya ya kamata ku gyara tunaninku, ku tsaya ku natsu ku duba abin da kuke yi. Na gode.